Maulana, wannan yana tambaya mai wace nasiha za ku yi wa mutumin da yake layin da'awa yana muƙarana tsakanin ayoyin Alkur'ani da abubuwan da suka zo a littafan da suka gabata domin kamar bayyana gaskiyan Alkur'ani?
To ai abin da yake za a gane, Alkur'ani zance ne na Allah. Wayannan littattafai da suke hannun masu addinai na yanzu ai shiri ne na mutane, saboda haka babu gwaji tsakanin Alkur'ani da Taura wanda take hannun mutane na yanzu, ko Linjila wanda yake hannun mutane na yanzu, ko ma Zabura. Saboda haka ka san ba za ka iya maka san wani harshe ne yanzu wanda ana karanta shi, wayannan littattafai ana karanta su ɗin da wani harshe suka sauka. An san dai Ibraniya shine lugga na annabawan nan. To amma ai ba da Ibraniya ake karanta su ba, don an caccanza su, an manta su, an sake rubuta su, an fassara su da abin da yake yanzu akwai fassara ne. Ka san fassara, kowane mutum yana fassara, wani lokaci yana da nishaɗi ya yi fassara abun daidai, wani lokaci kuma sai ya yi kasala abun. Saboda haka babu wani nasihan kirki da za mu gaya mutumin da zai yi gwaji tsakanin ayoyin Ƙur'ani da abin da ya zo cikin waɗannan littattafai. Sai dai ma'ana, in ya ɗauki ma'anan da ya zo a can ya saba da ma'anan ayoyin da ya zo cikin Ƙur'ani, wannan zai iya ya yi raddi. Amma kuma ina nasiha, bai kamata ya riƙe kansa cikin waɗannan abubuwa ba.